الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Alhamis 27 ga watan Sha'aban, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1445, kuma shi daidai da yau ɗin muna 7 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Dangane da abin da muke tattaunawa a kai kwana biyu, abin da ya shafi azumi a don farowar watan Ramadan, wata mai albarka da yake ta wato matsowa, muna roƙon Allah ta'ala ya kai mu wannan wata mai albarka. Hadisin da za mu tashi, عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج عام الفتح إلى مكة في رمضان. Cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fita zuwa Makka a watan Ramadan. Fasama hatta balaga qura' al-ghamim. Annabi yayi azumi ya tafi, yana cikin tafiya har ya kai gurin da ake ce ma Qura' al-Ghamim, wato wani kwari ne akan hanyar Makka zuwa Madina wanda yake bai huce kilomita 64 ba, wanda ainihin wurin yana nan ana kiransa a yanzu bi Barqa al-Ghamim. To da ya kai wannan guri, fasaman nasu, mutane suka yi azumi, summa da'a bi qadahin, sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce a kawo masa ruwa. Aka kawo irin wato a akushi da ruwa a cikinsa. Min ma'in, na ruwa, farafa'ahu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daga wannan akushi sama har mutane suka gan shi. Hatta nazaran nasu ilai, har mutane suka ga wannan a ainihin akushi din. Wannan wata koyarwa ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yake so yayi da kuma yanke hujja ga mutane, kowa ya ga abin da sallallahu alaihi wasallama ya aikata. Fashariba, sai Annabi ya sha wannan ruwa. Summa qila lahu ba'da dhalik, sannan ake gayawa Annabi bayan haka, innan nasa qad sama, akwai lalle haƙiƙa daga cikin mutane waɗanda suka yi azumi. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ulaika usatun, ulaika al-usatu, lalle waɗannan sun saba, ulaika al-usatu, lalle waɗannan sun saba. Fa fi lafzin, a wani lafazi, faqila lahu, sai aka ce da shi sallallahu alaihi wasallam, innan nasa qad shaqqa alaihim as-siyam, lalle mutane azumi yayi musu wahala. Wa inna ma yantaziruna fi ma fa'alta, lalle mutane suna jiran su ga me zaka aikata sallallahu alaihi wasallam. Fada'a bi qadahin min ma'in, Annabi sai ce a kawo masa kwano na ruwa ko akushi. Ba'da al'asri, bayan sallar la'asar, fashariba, sai ya sha wannan ruwa.
Rawahu Muslim. Hadisi na gaba, wa an Hamzata bin Amru al-Aslami radiyallahu anhu annahu qala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, ajidu fi quwwatin ala siyam fi safar. Yace ya manzon Allah, ina da wato ƙarfi, ina samun yin ƙarfi wato a cikin yin azumi daidai lokacin tafiya, ina da wannan ƙarfi da wannan kuzari. Fa hal alayya junahun, shin akwai laifi a kaina idan a halin tafiya na kama yin azumi, tare da cewa Allah ya yi sauƙi ma waɗanda a suke tafiya, in dai tafiya ce wadda ta kai ga yin ƙasaru, a shari'a ta halatta maka ka sha ruwa karama wato bayan sallah. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, hiya rukhsatun min Allah. Wannan sauƙi da aka ce in mutum ya tashi zai yi tafiya cikin watan Ramadana ya ajiye azuminsa, Annabi ya ce da shi sauƙi ne daga Allah ta'ala. Faman akhadha biha fa hasanun, dukkan wanda yayi riko da wannan sauƙi to haƙiƙa yayi kyau. Wa man ahabba an yasuma fala junaha alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi dukkan wanda ya so yayi azumin sa a halin tafiya to babu laifi a kansa. Rawahu Muslim wa asluhu fi muttafaqi alaihi min hadisi Aisha anna Hamzata bin Amru sa'ala, wato ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin da hadisan guda biyu suke karantar da mu. Alhadithani, malam ya ce, yadullani ala jawaz al-fitr min as-siyam min ay siyam shahr Ramadan fi safar. Hadisai guda biyun nan suna nuna mana halaccin shan ruwa ga mai tafiya wanda yake kan halin tafiya a watan Ramadan, a halin tafiya. Wa annahu rukhsatun kama tadullu ala dhalika al-ayati al-karima, kama yadda aya mai girma take nuna hakan. Allah ta'ala yake cewa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Dukkan wanda ya zamanto yana kan tafiya ko yana wato baya da lafiya, to ya ƙirga fa iddatun min ayyamin ukhra, ya ƙirga waɗannan kwanaki da baya da lafiya ko waɗannan kwanaki da yake kan halin tafiya ya rama a gaba. Sai Allah ya ce me? Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah yana nufin sauƙi a gare ku. Wala yuridu bikum al-usra, Allah ta'ala baya nufin tsanantawa a gare ku. Fal yusru was-suhula 'ala al-ibad min maqasidir Rabb tabaraka wa ta'ala. Lalle sauƙi wato da kuma sauƙaƙawa yana ɗaya daga cikin manufofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala fi umuriddin, a cikin al'amuran addini. Mana Allah ta'ala yana shar'anta wa mutane abin da zai yi musu sauƙi, ba abin da zai yi musu tsanani ba. Kama yadullani ala jawazi siyama fi safar, kamar yadda suke nuni waɗannan hadisai biyu akan halaccin yin azumin a halin tafiya, wa sihhatihi, da ingancinsa, wa ijza'ihi an sahibi, da kuma isarwarsa ga wanda yayi azuminsa yayi ijma'an da ijma'in malamai. Faqad rakhasa li Hamzati al-Aslami, gashi an yi sauƙi ma wannan Hamzatul Aslami fi siyami wal fitr, a cikin yayi azumi ko ya sha a halin tafiya. Amma qawlihi liman lam yuftir, amma faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga wanda bayan Annabi ya ce a kawo ruwa ya sha, mutane sun gani, su kuma suka ƙi sha, sai Annabi ya ce da su me? Ula'ikal usatu, waɗannan sun saba. Ai fal mukhalafatihim wa adami imtithalihim amrahu, kawai saboda sun saba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma rashin kwatanta umarnin Annabi da yi bil iftar, ta hanyar shan ruwa wato da Annabi yayi ya nuna wa mutane, domin an sha wuya, an sha wuya, ga zafin rana, ga kuma halin tafiya, gashi kuma ana cikin azumi. Domin Annabi ya sauwaƙa wa mutane sai ce to a sha, a karya azumi.
Maimakon Annabi ya ce kowa ya je ya sha ruwa, a'a, sai ya ɗauki ruwan ya sha da kansa don mutane su gani. Kaga wannan ya fi itiƙani wurin koyarwa, practically kenan ko? Amma duk da haka wasu suka ce a'a, su ba za su sha ba. Sai Annabi ya ce ula'ika usatu. Wannan usatun da ya faɗa cewar sun saba umarninsa, ba su kwatanta abin da ya yi ba. Fi halin ai ya ta'ayyanu alaihim, a cikin halin da suke gani da idonsu ga abin da Annabi yayi. Lima jaa fi ba'd alfazihi, domin ya zo a wani lafuzza na hadisi, annahum qad shaqqa alaihim siyam, cewar mutane azumi yayi musu wuya, yayi musu wahala. Yustahabu liman huwa ay qudwatun, ana so ga wanda yake qudwa, shi abin koyi ne a cikin al'umma, bil amali shar'iyya, a cikin ayyuka na shari'a, wa humul ulama, sune malamai, wa ahlud din, da ma'abota addini, an yubayyinu lin nas al ahkam ash-shar'iyya, shine su bayyana wa mutane hukunce-hukuncen shari'a, fi aqwalihim wa amalihim, a cikin maganganunsu da ayyukansu. Liyakunu qudwatun fi zalika, domin su zamanto abin koyi a cikin haka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata ko. Waliyahsula bihim at-ta'assi, wato dan ya zamanto mutane koyi ya sadu gare su, sun yi koyi da wannan abu. Wa rahatud damiri inda al'amma, sannan ya zamanto hutu ne ga kowa, ya ga abin da aka yi ya aikata shi ma. Wannabi sallallahu alaihi wasallama da abi qadahin, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin irin wannan sai ya ce a kawo masa ruwa, ai akushi min ma'in, na ruwa, farafa'ahu hatta nazara ilaihi nas, ai hatta nazara nasu ilaihi, Annabi ya daga wannan abu har mutane suka gani. Fashariba, sai Annabi ya sha. To kaga wannan yafi isarwa, wato wurin koyarwa. Yadkhulu waqatan rukhsati safar, shi ma yana shiga cikin sauƙi, wato tafiya, halin tafiya, allati min al-fitr fi nahar Ramadan, wato irin tafiyar da take a za a sha ruwa a cikin yinin Ramadana. Idza shara'a fi safar, idan mutum ya tashi zai yi tafiya, ma'ana ya fara tafiya, wa faraqa amira baladihi, ya bar rayayyen garinsa, ya fita bayan gari, wato ainihin sai ya sha ruwa. Walil ulama'u taqayyidatun, malam ya ce malamai suna da wasu iyakoki, wato suna da ƙayyadewa, su ce tafiya kilomita kaza ya halatta ka sha ruwa, tafiya kilomita kaza ya halatta a yi me, a yi ƙasuru. Malamai suna da wannan tahadidat ɗin da taqayyidat fi safar, a cikin halin tafiya, alladhi tubahu fihi rukhsatu bil musafati wal mudda wal ibaha, wato irin a tafiyar da ya zamanto an yi wa mutum sauƙi, sai su kwatanta da tsawon tafiyar kilomita kaza ko tsawon wato daga kaza zuwa kaza, sai su ce a daidai wannan lokaci irin tafiya da ta kai nisan gari kaza da kaza ita ya halatta a sha ruwa, ita ya halatta a sauke azumi. Amma Sheikhu Taqiyuddin fa yaqul, amma Sheikhu Taqiyuddin yana cewa inna shari'a ay dhakara as-safr wa atlaqahu biduni dhikri musafati. Yace mai shari'a sallallahu alaihi wasallama ya faɗi maganar tafiya da za a yi ƙasaru a sauke azumi, amma Annabi bai ce kilomita kaza ba, Annabi da ya ce tafiya. Wala muddatin, haka Annabi bai faɗi tsawon tafiyar da ya kamata a sauke azumi ko a sha ruwa ko a yi ƙasaru ba. Waja'ala zalika raji'an ila al-urf, Annabi sai ya sanya hakan ya koma zuwa ga al'urf, abin da aka sani. An fahimci wannan da kyau? Menene abin da aka sani? Duk lokacin da aka tambayi ina wane, aka ce yayi tafiya, shikenan wannan tafiyar ya halatta yayi kasuru kuma ya sauke azumi. Amma duk lokacin da aka ce ina wani, sai aka ce ya tafi unguwa, to kaga unguwa ai an san ba tafiya bace ko? Ya dan tafi wani guri ne ya je ya dawo. To shine muke kwatantawa kullum. Misali a ce a nan, daga nan mutum ya je a Ibadan, ko kuma a mutum ya je Aja, unguwa ya je ko tafiya yi?
Unguwa ya je a jako, amma mutum ya je Ibadan fa ya yi tafiya. A urfu yadda muka sani kenan ko? Saboda haka haka abin zai zama, haka za a bar shi. In mutum ya je Samai Boda fa ya yi tafiya ko ya je unguwa? Eh? Samai Boda? Eh? Ya je unguwa ne. Amma mutum ya je Kwatano fa, to ya yi tafiya. Ba na jin abin da kake faɗa. Ina so in ganka kana maganar ko? Sai in fi ganewa. Alaikum salam. Ba da shi, malamai sun kakkawo, shine bayanin da nake yi in kana tare da mu ko? Malamai sun kakkawo sun ce kilomita kaza, tsawon tafiya kaza shine za a sauke azumi a ƙasar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganar tafiya da sauke azumi, ya bar shi a cikin urfi na mutane, kamar yadda na buga wannan misali ko? Duk lokacin da aka ce mutum ya je wuri kaza, ya je unguwa, to ba tafiya yayi ba, ba maganar sauke azumi, ba maganar ƙasar. Amma duk lokacin da aka ce mutum ya je wuri kaza, ina ina aka ce ya yi tafiya, to kawai wannan tafiya ce. Kilomita nawa ne? Allahu a'lam. Malai ce fa ayyu safarin fi urfin nas, dukkanin wata irin tafiya a cikin abin da mutane suka sani, wa huwa safar, kawai ya zamanto tafiya, allazi allaqa bihi shari' al-hakim, wato wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya allaka da shi akan tafiya, ya zamanto a matsayin tafiya, tilkal ahkamur war rukhsa, a cikin irin waɗannan hukunce hukunce da sauƙi Annabi ya rataya ga dukkan abin da ya ɗauki ma'anar tafiya. Wat tahdid lam yathbut biha nas, iyakar cewa a ce kilomita kaza, nasi bai zo da shi ba. Wala ijma'in, haka ijma'i bai zo da shi ba, wala qiyasin, haka qiyasi ma bai zo da shi ba. Walaysa ma al muhaddidin al hujja, sannan waɗanda suke iyakancewa su ce tafiyan kilomita kaza ba su da hujja. Wala yushtaradu ala sahih ibahatu safar, ba a shar'anta akan inganci, abu mafi inganci ba, halaccin tafiya. Bal tu'tar rukhsa fi safar ta'ati wal ma'siya, wato ana kaiwa mutum yakan ɗauki wannan sauƙi da Allah ta'ala ya yi masa a cikin tafiyan nan ta ɗa'a ga Allah ce ko ta saba ma Allah, duka tafiya tafiya ce. Zumunci zaka je, ziyara zaka je, kasuwanci zaka je, a'a kallon ƙwallo zaka tafi, ko akwai masu tafiya kallon ƙwallo ko tafi wani gari ko wata ƙasa, to duk su ma an musu sauƙi, su ma sun shiga ciki. Wa huwa madhhabu Abi Hanifa, wannan shine mazhabin Abi Hanifa, wa ikhtiyaru mawqif al-mawqif, shi ma abin da ya tafi akai, wa Sheikh Taqiyuddin shi ma akan abin da ya tafi kenan. Qala Shaykhul Islam, sai Shaykhul Islam yake fada, Ibn Taymiyyah, ajma'u ay ajma al-a'imma ala jawazi siyami wal fitr fi nahar Ramadan lil musafir. Lallai a'imma gaba ɗaya, limamai gaba ɗaya, idan aka ce a'imma shine Imamu Abi Hanifa, An-Nu'man bin Thabit, da ainihin Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, waɗannan guda huɗu kenan ko? To dukan sun ijma'i cewar ya halatta mutum ya sha ruwa ya karya azuminsa akan halin tafiya a cikin watan Ramadan. Waqtalafu fi afdal minhuma, sai dai abin da mutane malamai suka yi saɓani, wato ga tafiya ta kama ka, kayi azumi ko ka sha ruwa, wanne yafi? Tunda duka biyun ya halatta ko? To yanzu maganar wanne yafi ake. A'a, ba tambayan ka ne ba. Malam ya ce fa zahaba a'immatu thalasa, sai malamai uku, limamai uku suka tafi ila anna siyama liman ataqahu bila mushaqqatin zahira afdal. Suka ce yin azumin ga wanda yake iya yi ba tare da ya sha wuya ba, to azumin yafi akan ya sauke. Wasadallu ala zalika, sai suka kafa hujja akan haka, mimma rawahu Abu Dauda an Salmatu an Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa man kanat lahu hamulatan ta'awi ila shaba'in Falyasum ramadana haisu adrakahu. Ji dukkan wanda ke da hamula, yana da dabbar da take iya ɗaukansa, an gane ko, kuma ga abincinsa a kai, ita ma da abincinta suna tafe, to ya azumci watan Ramadana a duk inda ya same shi. Tun daga abar hawa ko zai hauta, ba zai yi tafiya ba. Wa dhahaba Imamu Ahmad, Imamu Ahmad sai tafi akan wa ashabahu, da shi da almajiransa, ila anna al-fitr fi ramadana afdal. Suka ce dukkan wanda tafiya ta kama shi ya sha ruwa a watan Ramadana shi yafi. Walau lam yalhaquhu mushaqqa, ko da in yi azumin bai shan wuya, inji Imamu Ahmad. Lima fi sahihaini, saboda abin da yake cikin Bukhari da Muslim, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa min albirri siyamu fi safar, baya daga cikin aikin nagarta wato yin azumi a halin tafiya, ma'ana ba abin burgewa ba ne. Domin haka ya faru lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ana cikin tafiya, sai aka ga wani mutum ya faɗi. Da ya faɗi ɗin nan sai aka dinga ɗebo ruwa ana zuba masa, masu fifita suna yi, masu yi masa rumfa da babbar riga suna yi. Annabi ce menene can aka yi cincirundo haka? Aka ce ai wani ne yake azumi ya faɗi. Shine annabi ce laysa min albirri asiyamu fi safar, ba aikin nagarta ba ne mutum yayi azumi, ba wani abu ne da zai yi wani abin nan ya burge ba a ce kana azumi a halin tafiya, kai mai dauriya ne, wannan ba shi ba ne. Ka je masaukin da Allah ya yi ma. Wa hadisi inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhsatahu, da kuma hadisin da yake faɗin cewar Allah ta'ala yana so a zo ma sauƙin da yayi. To malai ya ce a fa'ida al'ula ta farko, ja'at hadhihi shari'atu bil ahkam al muyassara as-samha. Wannan shari'a ta musulunci ta zo da hukunce-hukunce masu sauƙi, wato masu kuma taushi. Faqad qala ta'ala, haƙiƙa Allah ta'ala yana cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah ta'ala bai sanya muku wato wahala a cikin addini ba, bai sanya muku wahala da tsanani a cikin addini ba. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah ta'ala yana nufin sauƙi a gare ku, baya nufin wato kuntatawa a gare ku. Walama kana safaru ghaliban fihi mushaqqa, yayin da ya zamanto tafiya mafi galibi akwai wahala a cikinta. Khaffafa fihi faraqasa Allah ta'ala, Allah ta'ala sai ya sauƙaƙa yayi ma mutane sauƙi. Sauƙin me? Alfitr fi nahar Ramadan, Allah ya ce a sha ruwa a cikin yinin Ramadana idan kana azumi. Wa hiya rukhsatun yustahabbu at-tamattu'u biha, lallai sauƙi ne da ake son mutum yayi ya ji daɗi da shi. Li'annaha min rukhsillahi allati abahaha fadlan minhu wa ihsanan ila khalqihi. Lalle wannan sauƙi ne da Allah ta'ala ya halatta domin falala daga gare shi da kyautatawa zuwa ga halittansa. Wa yuhibbu an tu'ta, kuma Allah yana so a jema wannan sauƙi din. Thaniyan, na biyu, istihbab al-fitr lil musafir fi nahar Ramadan, an so mai tafiya wanda yake halin tafiya ya sha ruwa a cikin yinin Ramadana. Wa amma siyamu yawm Arafa fi safar wa Ashura fa nassa al-imam Ahmad ala istihbab siyamihi. Amma kaga azumin ranan Arfa da ranan Ashura, Imamu Ahmad ya ce lallai mutum ya azumci wannan koda yana kan halin tafiya. Kar ka sauke, domin kana sauke shi kenan. Wa huwa qawlu ta'ifatun min as-salaf, wannan magana ce daga wasu jama'a magabata, wato daga cikin magabata. Wala alla al-farqu bayna ramadana wa hadaini al-yawmayn, wataƙila bambancin da yake tsakanin watan Ramadana da waɗannan kwanaki guda biyu, Arfa da Ashura, anna ramadana idza fatat aba ay ayyamu, shi anna ramadana idza fatat ayyamu, lalle Ramadan idan kwanakinsa suka huce, qudiya sawmuhu, mutum yana iya ramawa ko mutum yana iya ramawa. Har yanzu gashi saura kwana nawa watan Ramadan, Amma masu ramuwa suna yi. Bi khilafi Arfa wa Ashura, sabanin azumin Arfa da na Ashura, fala yaqdi siyamu bi fawatihima, ba a ramuwa da kubcewarsu. Idan azumin Arfa ya huce ka, sai wata shekara ko inda yawan rai. Haka idan azumin Ashura ya huce ka, ba a cewa tunda ya huce to gobe karama, ba a yi. A thalitha, na uku, qala shaykhul islam yake cewa wa yuftiru, ay wa yuftiru man adatihi safaru, shi ma zai sha ruwa wanda al'adansa shine tafiya. Menene wanda al'adarsa tafiya? Kamar direba ko? Kamar direba shine ma da ya ce ka sahibul barid, kamar mai wato a akwatin gidan waya ake cewa, ko irin abubuwan nan na da, PO box ko mai yawo da wasiƙa, post office. Yawa, wanda aikinsa post office ne ko an rubuta wasiƙa nan zai ɗauka ya kai gari kaza daga gari kaza. Da haka ake yi ko kafin waya ta zo. To saboda haka wanda wannan aikinsa ne shi ma zai sha. Wal makari, da mai ɗaukan wato a mutane a tasha, direba kenan, ya ɗau ya kai wannan gari daga wannan gari daga wannan kasuwa da sauransu. Wal mallah, mallah shine mai aiki a cikin jirgin sama ko a cikin jirgin ƙasa ko a cikin jirgin ruwa. Kaga wannan kullun yana cikin tafiya kenan ko? Kullum yana cikin tafiya. Idza kana lahu baladun ya'wi ilaihi, in ya zamanto yana da garin da in ya je yakan sauka wato ainihin a wannan gari. Wa qala Shaykh Abdul Aziz bin Baz, Shaykh Abdul Aziz bin Baz yake cewa idza kana al-insanu al-musafir, idan ya zamanto dan adam mai yawan tafiya ne, yuhmalu ahlahu ma'ahu, zai iya ɗaukan iyalinsa tare da shi, ay laysa lahu aw laysa lahu ahlun, ko bai da iyali, fa innahu yalzumuhu siyam, to ya halatta ya wajaba yayi azumi, li'anna safarahu hadha ghayra munqati'un, domin wannan tafiyar tasa ba mai yankewa bace ko? Tunda aka fara Ramadan direba zai daina tuƙi ne? Yana nan akan tuƙinsa. Don haka shi tunda tafiyarsa ba mai yankewa bace, to shi kullun zai yi azuminsa, dole ne. Wanda ake cewa ya sauke azumi, wanda bai tafiya bai saba mata ba, dole in yayi zai ji gajiya ko? Amma direba shi ma ya zama jikinsa ya zama kullun cikin tafiya ake. Wa in kana lahu ahlun, ko da yana da iyali, walakin la yahmiluhum ma'ahu, sai dai bai ɗauki iyalin tare da shi ba. Wa huwa yukhayyiru baina siyam wal iftar, shi ɗin nan yana cikin abin zabi, ko yayi azumi ko ya sha ruwa. To a nan saɓani ne da malamai suka yi wanda ba sai na karanto shi ba saboda lokaci. Shine malamai suna ganin a yin azumi a cikin watan Ramadan a halin tafiya ya kasu kaso uku. Na farko aka ce kana iya yin azumin nan ko? Domin a ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa mun yi tafiya, duk cikin waɗanda muka yi tafiyan nan da su cikin sahabbai babu mai azumi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Abdullahi bin Rawaha, su kaɗai suke azumi. Sannan tafiya ta kama mu, a cikin mu sahabbai akwai masu azumi, akwai waɗanda ba sa yi. Masu azumi ba su aibanta masu yi ba, waɗanda ba sa azumi ba su aibanta waɗanda suke azumi ba. Sannan an yi wata tafiya da sahabbai, sai ya zamanto masu azumi waɗanda suke azumi da aka zo wuri aka sauka duk sai suka faɗi, kowa ya kwanta saboda wahalan azumi. Sai waɗanda suke sun sha ruwa saboda halin tafiya, su suka tashi suka yi ta ayyuka, suka kafa tanti tanti, suka ringa ɗebo ruwa suna shayar da dabbobi, su shayar da ainihin mutane da shauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa zahabal muftiruna al-yawma bisiyam, ai waɗanda suke azumi yau sun tafi da lada, sun tafi da lada saboda me? Su ne suka yi aikace aikace ko? To ala ayi halin dai akwai zaɓi.
Sai hadisi na gaba. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: rukhisa lishaykh al-kabir an yuftira wa yut'imu an kulli yawmin miskina. An yi sauƙi ma tsoho wanda yake ya girma, girma ya kama shi, ya ciyar, amma wato ya ainihin sha ruwa, amma kullun ya ciyar da miskini. Wala qada alaihi, babu ramuwa a kansa. Rawahu Daraqutni wal Hakim wa sahahu. Hadisin yana da inganci. Hadisin abin da yake karantar da mu, malai ce: awwalu ma nazala fi sha'ani siyam shahr Ramadan qawlihi ta'ala. Farkon abin da ya fara sauka a cikin sha'anin watan Ramadan shine: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ko sai ce me? Ayyamun ma'dudat. Ko ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. Sai ce me? Wa alal ladzina yutiquna, yana ga akan waɗanda ba za su iya ba, fidyatun ta'amu miskin, su ciyar da miskini su zaman su. Wannan duka a farkon musulunci haka yake. Waman tadawwa khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mala ya ce fasara almuslimuna mukhayyirin fi awwal al-amri bayna siyam wa bayna al-fitr. Sai musulmai suka zamanto an ba su zaɓi a cikin farkon al'amari tsakanin mutum in ya so ya azumi, wannan kuma in ya so ya sha. Ma alfidiya, tare da ciyarwa, shine fidyatu ta'ami miskin, ko ciyar da miskini. To hiya ta'amu miskin an kulle yawmin, shine mutum ya ciyar da miskini a kowane yini. Lima jaa fil Bukhari an Salamata bin Aqwa'in annahu qala: lamma nazalat wa 'ala allazina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, fidyatun ta'amu miskin, kana man arada an yuftira yaftadi hatta nazalat al-ayatu allati ba'daha. Mutane sai suka zamanto a farkon musulunci, wanda ya so ya sha, wanda ya so ya yi azumi, wanda ya so ya ciyar ya sha kuma, har sai da ayar da ta zo gaba ta zo ta shafe ta: faman shahida minkum shahara falyasum. Dukkan wanda ya halarci kwanakin wata yana mai lafiya, to ya azumce shi. Fa nasakhaha, sai ta shafe ta. Fan nasxu thabit fi haqqi sahih al-muqim, shafewar wato tana nan akan wanda yake mai zaman gida kuma yana da lafiya, amma ta sauka daga kan mai lafiya mai zaman gida, wato ta sauka daga kan mara lafiya da wanda yake kan halin tafiya, da tsoho da tsohuwa, har yanzu tana nan. Malai yake ya ce amma shaykhul haram alladhi yashqu alaihi siyam, amma kaga tsoho wanda azumi yake masa wuya, wa mislahu al-ajuz al-kabira, wato misalin sa tsohuwa wadda take ta ma tsohuwa ta girma, allati yashqu alaihi masiyam, wanda lalle azumi ne musu wuya, fala yujadu an-nasxu fi haqqihi ma, har yanzu ba a samu abin da ya shafe a cikin haƙƙinsu ba, su suna nan, wato za su sha azumi su ciyar. Wa inna ma lahuma an yuftira wala qada'a alaihima, su waɗannan tsofaffi za su sha, babu ramuwa a kansu. Wa inna ma alaihim alfidyatu hiya it'amul miskin an kulle yawmin, shine fidiya ne a kansu su ciyar da miskini kullum. Hadha ay huwa ma jaa marwiyan an Ibn Abbas bi qawlihi: rukhsa li shaykh al-kabir an yuftira wa yut'ima an kulli yawmin miskinan wala qada alayhi. Shine abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas. Wa yashhadu li hadha at-tafsil ma akhrajahu Imam Ahmad wa Abu Dawud wa ghayrihima an Mu'adh bin Jabal qala: athbata Allah siyamahu ala al-muqim as-sahih. Allah ta'ala ya tabbatar da azumin sa akan mazaunin gida mai lafiya. Wa rakhasa fihi lil marid wal musafir, Allah ya yi sauƙi a cikin azumi ga mara lafiya da matafiyi. Wa thabata al-it'amu lil kabir, ciyarwa sai ta tabbata kadai ga tsoho, allazi la yastati'u siyam, wanda bai iya azumi.
Malai shi anna rukhsatul amma bil iftar wal it'am nusikhat bil ayati thaniya. Ita sauƙi da aka yi wa mutane, saboda musulunci yana da koyar.